أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiye da mu cikin wannan yammaci mai albarka, kamar yadda kuka gani na rubuta jahilin prop kenan, ga ka jahili ga ka mahaukaci. Gaskiya ne, abubuwan da jahilai suke wallahi muna gani, kamar yanda su ma abubuwan da muke suna kallo, duk dai da yake su tunda ba sa kunyar ƙarya kuma akwai ƙarancin tsoron Allah, ƙila su ce ba sa gani, amma suna gani. Mu ma kuma da suke haukan muna gani, da jahilcin wallahi duk muna gani, muna kallon juna. To a kwana biyu ‘yan uwa ka iya cewa masoya, ka iya cewa masoya suna ƙoƙarin su haukatar da jahilin prof ya zama mahaukaci. Kuma daman irin su wawaye kamata ya a su da masoya. Idan na ce masoya, ba ɗaliban ilimi ba, sa'annan kuma ba malama ba, ba ɗaliban ilimi ba, ba malama ba, suna neman su haukata shi ya zauce ta hanyar in ya faɗi magana game da Malam Ja'far, Allah ya masa rahama, da Malam Albani, sai su je su yanko wani karatu na Malam Ja'far sai su sa. Shi kuma da yake mahaukaci ne, wawa ne, in suka sa sai ya ƙara fitowa. Wato sai na fahimci kamar abin da yake yi akwai ɗan damuwa game da shi, akwai ɗan damuwa game da shi. Damuwar shi ne ya yi ƙage ga Malam Jafar, ya fito ya yi zage-zage da cin mutunci da ƙage. Sai family ɗin Malam Ja'far, ba ɗalibansa ba, family ɗin Malam Ja'far sai suka ga a matsayinsu na ‘ya'ya na halali ya kamata su kare mutuncin babansu, saboda wannan jahilin ya fito ya zarge shi, ya masa ƙage, ya masa ƙazafi. Suka kai shi ƙara, aka zo aka tuɓe shi daga shi sai singileti. Wannan abin ya yi wa 'yan ɗariƙa zafi, sun ji takaici, sun ji haushi, sun shiga damuwa yanda aka bar shi daga shi sai singileti. Gurin idonsa nan kamar ya bugu, kamar sai da suka gama marinsa sannan suka tuɓe masa rigar daga shi sai singileti. To wannan ya shiga damuwa, kuma ya sa 'yan ɗariƙa sun shiga damuwa su ma, wanda wannan rashin gaskiyarsu shi ya kai su zuwa ga haka. Da lokacin da yake zage-zage, yake wauta, yake hauka, yake ƙage, kamata yayi ku yi masa hannunka mai sanda, kamata yayi ku riƙe hannunsa, kada ka saki wawanka ya fito cikin jama'a kuma sai an buga shi sannan ka fito ka ce a'a ai ba a kyauta ba. Ba su yi haka ba.
Amma da aka zo aka tuɓe shi suka shiga damuwa, wannan yasa sai suka ga tsaya tunda an masa haka, tsaya su yi masa wani abu wai wanda za su sa shi ya ɗan ji daɗi. Shine sai suka je suka naɗa masa rawani. Wanda na yi magana da wani ɗan ɗariƙa, ya ce rawanin nan ba don Allah aka sa masa ba, wani ɗan ɗariƙa ne. Ya ce ka san wani abubuwan yanda ya faɗi lafazan bi lafazin, daga ɓangaren ku akan iya samun wannan, ko daga ɓangaren mu wani abin sai ka ga ba dan Allah ake ba. Ya ce ai wannan rawanin ba mun naɗa masa ba ne wai saboda ya cancanta a naɗa masa, a'a mun naɗa masa ne saboda ya ɗan ji sanyi a ransa, yanda aka tuɓe shi aka haska wa duniya shi, daga shi sai singileti, gashi uwa an mare shi a ido, idansa ɗaya ya ɗan kumbura na dama. To shine sai muka ce tsaya mu tattauna mu ga yadda za a yi an naɗa masa rawani. Shine suka sa masa zakin faira. To wannan abin da yasa suka sa masa kenan. To wannan damuwar har yanzu bata rabu da shi ba. Wannan damuwar akan menene aka tuɓe shi, ya kuma zo ya janye kalamansa, ya kuma bawa iyalan Malam Ja'far haƙuri, ya nemi yafiyar ɗalibansa. Dan me aka yi haka? Kaga shi ya buɗe wa kansa wannan ƙofar. To shi yasa wannan damuwar har yanzu tana ransa. Shi yasa duk yanda ya zo ya zauna, in ya tuno gashi daga shi sai singileti, ya tuno da idansa nan an buga shi, duk da yake wawa ne, da ya fito abin da ya ce wai lallaminsa suka yi, ai lallaɓa shi suka yi, suka ce ai ya fito ya bidiyo. Kaji kai, ɗan bida'a baka tsoron Allah, ɗan bida'a baka tsoron Allah, baka kunya ƙarya, wai lallaɓa shi ma'aikatan suka yi. Ga kuma alamar duka a nan a idansa, kuma lallaɓa ka, sai kuma kawai a ce wai ai a bakka daga kai sai singileti. Kaga hankali ba zai ɗauka ba. To wannan abin yana damunsa gaskiya. Shi yasa ku yi masa uzuri. Shi yasa in ya zo, in bai zagi Malam Ja'far ba, in bai yi hauka ba, to wallahi ba zai huce ba. Shi yasa wannan abin yake tunowa. To amma mu ba za mu biye maka harka ta zage-zage ba, saboda mu muna da tarbiyya, kuma mu so muke al'umma su fahimci gaskiya. In yanzu kai zagi, sai mu ma muka zo muka yi zagi, to wanda baya ɓangaren ka baya ɓangaren mu sai ya ce zage-zage muke yi. In ka zo kai wauta, mu ma muka zo muka yi wauta, wanda baya ɓangaren ka baya ɓangaren mu sai ya ce wawanci muke yi. Haka in ka zo kai jahilci, in mu ma muka zo muka yi ma jahilci, wanda baya ɓangaren ka baya ɓangaren mu sai ce ai duk jahilai ne. To shi yasa sai muka fifita in ka zo kai wauta sai mu ɗan zo mu haska ka. Mu ba za mu yi wauta ba. In kai jahilci, mu ba za mu yi jahilci ba, sai mu yi ilimi. In kai hauka, mu ba za mu yi hauka ba, sai mu yi hankali. Shi yasa kai ɗin ba za mu ringa taɓa ka direct ba. Shi yasa in ka zo kai wauta sai mu duba cikin wautar taka akwai wani abu da ka faɗi yake da alaƙa da shehunanka cikin littattafan ɗariƙa. In muka ga akwai wannan abu, to sai mu bakka a gefe, sai mu shiga mu kai wa Shehu Tijjani hari. Haka ya kamata mu ringa yi. Kai ɗin da yake wawa ne kai, kowa ya gane wawa ne kai, mahaukaci ne kai, kowa ya gane mahaukaci ne kai. Damuwa ne yake damunka na cire ma riga da aka yi, aka bakka daga kai sai singileta akan Sheikh Ja'far, Mahmud Adam. To wannan ya nema ciwo kullum in ka fito, kuma da shi zaka mutu. Wannan bakin cikin da shi zaka mutu. Inda baka fito kayi sharri, kayi kaye, kayi wuta, kayi zage-zage ba, waye zai cire ma riga? Ni yanzu kaga an cire min riga saboda ban yi abin da za a cire min rigar ba. Ni yanzu kaga an kai ni wajen DSS saboda ban yi abin da za a kai ni wajen DSS ba. Karatu nake, in nace shirka sai na nuna ta, in nace kafirci sai na nuna shi. Ba ni da buƙatar cin mutuncin kowa ni, ba ni da buƙatar zagin kowa ni, amma ina da buƙatar na yi karatu. Ina da right na yi. Right ɗina ne a matsayina na ɗan ƙasa. Shi yasa to kai ɗin da aka tuɓe ma riga, in kana da hankali da tunani sai ka ga me dalili. Shi yasa zan ɗan danna ka kaɗan yi bayani, sai kuma mu je in ga amsar da zan baka. Ku ɗan bari in danna shi yayi bayani, sannan sai mu ga amsar da za mu bashi kuma insha Allah.
Amma da ya rufe masallaci ya sanar a lasifika cewa da
Ku ɗan yi haƙuri da Allah.
Salati yake ga yanda za a yi, yanda ya ce a yi haka za ka yi, a faɗansa kamar yadda kuka ji. Ga da sana.
Ku ɗan bari.
Babu lada. Yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari bid'a ne. Ba wai istighfari ne bid'a ba, yaya kai kai istighfari? Ba wai salati ne bid'a ba, yaya kai kai salati? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salati? Kaga nan wurin ne wata ka iya istighfari ya zanto ya zama karfaffe, ka iya istighfari ya zama ba karfaffe ba, ka iya karatun alqur'ani ya zanto karfaffe, ka iya karatun alqur'ani ya zanto ba karfaffe ba, ka iya hailala ya zanto karfaffiya, ka iya hailala ya zanto ba karfaffiya ba. Yaya Ahlus sunna tambayar da suke maka, yaya kai kai, ba me kai ba, yaya kai? Kaga ko bambanci.
Na san kun ji shi da kyau. Kun ji shi da kyau. Jagoran makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce zaka zo ka yi istighfari, a ce istighfari babu kyau, a istighfari na da kyau, a ce salatin Annabi ba kyau, a ya ce salatin Annabi na da kyau, a ce hailala babu kyau, a hailala na da kyau. Ya ce su Wahabiyawa tambayar da suke yi shine ba me kai ba, sun yadda istighfari na da kyau, sun yadda salatin Annabi na da kyau, sun yadda la ilaha illallah na da kyau, ba me kai ba, tambayar da suke yi yaya kai da ka tashi yin istighfarin, yaya kai? In na fahimce shi yana nufin shin Annabi ya ba da wani abu ya ce ga yanda za a yi, don haka yanda Annabi ya ce za a yi haka za ka yi. Annabi ya ce ga istighfari yanda za ka yi, yanda Annabi ya ce za a yi haka za ka yi. Annabi ya ba da salati ya ce ga yanda za a yi, yanda ya ce a yi haka za ka yi, a faɗansa kamar yanda kuka ji. Gabu da sadaka su ba su da iskali, don haka ba su faɗa da istighfari, ba su faɗa da salati Annabi a faɗansa. Amma tambayarsa yaya aka yi istighfari, yaya aka yi salatin, yaya aka yi la ilaha illallah. Amsa na farko don ku gane, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, wallahi tallahi, ba cin mutunci ba, ba zagi ba, na rantsi da Allah ba mai faɗan wannan sai jahili. Bi kulli saraha ba mai faɗan wannan sai jahili. Mas'al da duk malaman duniya sun saba wa wannan tunanin na Jafaru. Na rantsi da zatin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa, ya ce musu tubu ila Allah, ku dinga yawan tuba zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce fa inni wallahi la astaghfirullah fil yawmi 70 marra, a wata riwaya 100 marra. Manzo Allah ya ce ni da kaina da bana zunubi ina yin istighfari a rana 70 ko 100. To ka je ka tambaya duk duniya babu malamin da ya zo, babu, babu. In akwai salafiya ku kawo. Kaga Annabi ya ce ayi istighfari ai. To yanzu sai na zo na istighfari 1000 ko na istighfari 100,000 ko na miliyan 1, manzo Allah ya ce yayi 70 ko yayi 100. Ba a taɓa samun malami ɗaya a duniya ya ce kar ka yadda kai istighfari ya shige 70 ko ya shige 100 ba. Ba a taɓa. Ballantana Jafaru Ya wautar da hankalinku, shi kansa ya jahiltantar da kansa, ya mai da ku jahilai, ya zo ya ce maka wai yaya kai mun yadda da istighfari yanda annabi ya yi 70 100. To duk duniya ba taɓa samun wanda ya ce idan ka yi wannan istighfari 70 ɗin ko ka yi wannan 100 ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka saba masa ba, ba taɓa samu ba. In akwai, ba fushi zaka yi ba, ba cewa zaka yi ba, cewa na yi Jafaru jahili ne, kawo ka huci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo salati, manzo Allah ba a taɓa rawaituwa daga manzo Allah ya ce kar ku yi salatin da ta wuce kafa ɗaya ba. Annabi ya bar adadi a buɗe. Idan na zo ni ɗan ɗariƙa na zauna da safe na yi 100, da yamma na yi 100, da daddare na yi 100, ya yi saboda annabi a buɗe bar abin. Annabi bai ƙayyade mana da iyaka ba, ballantana Jafaru da wauta da
To, kamar yadda wato kuka ji shi wannan wawan yaron ya faɗi, ya yi zage-zagensa a baya, to amma za mu ɗau gaba ta karatu sai mu koma kuma sai mu ƙwanƙwashi shehunansa, su Shehu Tijjani kenan, amma ta ilimi ba za mu yi wautar da ya ba. Wato in kuka lura, shi yasa Allah ka raba mu da duhun bid'a. Ɗan bid'a da ƙiƙi ne, wallahi ɗan bid'a wawa ne. Ɗan bid'a yadda ka san dabba haka yake, kai yafi dabba iya dabbanci ɗan bid'a. Ɗan bid'a ƙwaƙwalwarsa a toshe take. Ɗan bid'a babu haske a cikin tunaninsa. Kaga yanzu abinda Malam Ja'far yake faɗi daban, abinda shi kuma yazo yana maimaitawa yana raddi akai daban. Kuma banda wawa, ta yaya za a yi ka sa mutum ya yi magana a ji abin da ya faɗi, kuma wai ka biyo baya kana sharhi akan maganarsa, kuma ka ajiye abin da ya faɗi ka tafi wani gefe kana waɗansu bayanai? In ba soko ba, in ba jahili ba, ai ba mai irin wannan. Shi Malam Ja'far ya yi ma bayanin adadi ne, ya yi ma bayanin adadi ne, kowa ya ji bai yi bayanin adadi ba, bai yi bayanin adadi ba. Amma da yake wawa ne kai, sai ka ɗauka wai kana cewa ai ba a taɓa samun malamin da ya ce in kai istighfari fiye da 100 ko kaza ko kaza. Dama Malam Jafar ya yi ma wannan batun, sai kuma ka ɗaura kanka, wai sai ka ce annabi ya bar abin a buɗe. Sai kuma da yake kai wawa ne kai, sai ka ce ni ɗan ɗariƙa in na tashi na istighfari 100 na kaza 100. Kai ne ka tashi, daman ba Shehu Tijjani ne ya sa ka ya ƙayyade ba ya ce ka yi ba. Wato kamar yanzu fa Shehu Tijjani kake wa raddi, amma da yake wawa ne kai, kai baka gane ba. Manzon Allah ya bar abin bai taƙaice ba, bai ƙayyade ba, shi kuma Shehu Tijjani ya ƙayyade muku. Eh, kenan Shehu Tijjani yawa manzon Allah shishigi kenan. Haka fa kake cewa yawa Annabi Muhammadu shishigi, yayi karambani. Manzon Allah ya bar abin a buɗe, shi Shehu Tijjani sai ya zo ya ce a'a, ku yi kaza kafa kaza, ku yi kaza kafa kaza, ku yi kaza kafa kaza. Haka fa kake cewa. Dan ƙara sa shi, dan ƙara sa shi yayi bayani. Shi yasa wannan gaba tana da kyau ƴan uwa, wannan gaba tana da kyau. Eh, wannan gaba tana da kyau. Wallahi abin ni ko shi yasa nace muku kamar abin ne yana damunsa, yana damunsa. Shi yasa wato ya zama mahaukaci fa. Wallahi kai wasa sai sun mai da kai mahaukaci masu yanko bidiyoyin Malam Ja'far. In kai wasa wallahi sai sun mai da kai mahaukaci. Su yanko ka zo kai ta ihu. Tsaya mu ji ya ƙara maimaitawa.
Za ka yi a faɗansa kamar yadda kuka ji. Gabu da sadaka su ba su da iskali, don haka ba su faɗa da istighfari, ba su faɗa salatu annabi a faɗansa. Amma tambayarsa yaya aka yi istighfarin, yaya aka yi salatin, yaya aka yi la ilaha illallah. Amsa na farko don ku gane, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, wallahi tallahi ba cin mutunci ba, ba zagi ba, na rantsi da Allah ba mai faɗan wannan sai jahili. Bi kulli saraha ba mai faɗan wannan sai jahili. Mas'al da duk malaman duniya sun saba wa wannan tunanin na Jafaru. Na rantse da zatin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa, Ya ce musu tubu ilallahi, ku dinga yawan tuba zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce fa inni wallahi la astaghfirullah fil yawmi 70 marra, a wata riwaya 100 marra. Manzo Allah ya ce ni da kaina da bana zunubi ina yin istighfari a rana 70 ko 100. To ka je ka tambaya duk duniya babu malamin da ya zo, babu, in akwai salafiya ku kawo. Kaga annabi ya ce ayi istighfari ai. To yanzu sai na zo na yi istighfari 1000 ko na yi istighfari 100,000 ko na yi 1,000,000. Manzo Allah ya ce yayi 70 ko yayi 100. Ba a taɓa samun malami ɗaya a duniya ya ce kar ka yadda ka yi istighfari ya shige 70 ko ya shige 100 ba. Ba a taɓa. Mallantana Jafaru ya wautar da hankalinku, shi kansa ya jahiltantar da kansa, ya mai da ku jahilai, ya zo ya ce maka wai yaya kai mun yadda da istighfari yadda annabi ya yi 70 100. To duk duniya ba taɓa samun wanda ya ce idan ka yi wannan istighfari 70 ɗin ko ka yi wannan 100 ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka saba masa ba, ba taɓa samu ba. In akwai, ba fushi zaka yi ba, ba cewa zaka yi ba, cewa na yi Jafaru jahili ne, kawo ka huci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo salati, manzo Allah ba a taɓa rawaituwa daga manzo Allah ya ce kar ku yi salatin da ta wuce kafa ɗaya ba. Annabi ya bar adadi a buɗe. Idan na zo ni ɗan ɗariƙa na zauna da safe na yi 100, da yamma na yi 100, da daddare na yi 100, ya yi saboda annabi a buɗe bar abin. Annabi bai ƙayyade mana da iyaka ba, ballantana Jafaru da wauta da jai.
Kun ji ko? Yanda ya faɗi annabi sallallahu alaihi wasallama bai ƙayyade ba, haka ya bari a buɗe. Me yasa Shehu Tijjani ya ƙayyade muku? Shi waye shi a musulunci? Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Shi yasa na ce wato kana ji kai yanda kake wawa haka kake zaton kowa ma wawa ne. Kun ji ya ce annabi bai ƙayyade ba, to tsaya mu ji shi Shehu Tijjani ya ƙayyade muku. Gashi wannan Jawahirul Ma'ani kenan, Qur'anin yan ɗariƙa, babu kuskure a cikinsa tun daga farko har ƙarshe. Gashi in ka duba cikin juzu'i na 1, gashi shafi na 53, tsaya ka ji. Kaga jahilin prof ya ce annabi bai ƙayyade ba ko? To tsaya mu ji Shehu Tijjani ya ƙayyade. In ya ƙayyade to yawa annabi Muhammadu shishigi kenan. Suka ce wa amma auradul wazifati, amma wuridai na wazifa, sai suka ce fahiyal istighfaru, su ne akwai istighfari bi ayi sigatin, da kowace siga, mi'ata marra, so 100. Annabi bai ƙayyade ba, Shehu Tijjani ya ƙayyade kenan. Yawa annabi Muhammadu shishigi kenan a karatunka. Yawa annabi Muhammadu riga malam masallaci bai ƙayyade ba, amma ya ƙayyade muku ya ce ku yi 100. Shishigi yawa Allah kenan, shishigi yawa annabi Muhammadu kenan. Yace kuma wa salatul fatihi lima ugulika, ita ma zai ƙayyade muku, zai yi karambani da kuma salatul fatihi lima ugulika, ita ma mi'ata marra, ita ma guda 100, au 50 marra, ko kuma guda 50. Kaga ya ƙayyade muku, yawa annabi Muhammadu shishigi kenan. Annabi Muhammadu ka ce bai ƙayyade ba, to gashi Shehu Tijjani yana wa annabi Muhammadu shishigi, yana ƙayyade muku. To jahilin prof. Wal hailalatu, da kuma hailala, ita ma tsaya yayi shishigin, mi'atai marra au mi'atan. Kaga ita ma ya ƙara ƙayyade muku, yana wa annabi Muhammadu shishigi nan. Shehu Tijjani ka ce ai annabi Muhammadu bai ƙayyade ba, ko haka ya bari, to ga Shehu Tijjani yana ƙayyadewa. Wa jawharatul kamali, da kuma jawharatul kamali, ita ma zai wa annabi Muhammadu shishigi. Annabi Muhammadu daman ai bai ambaci wata jawhara ba, ba inda annabi Muhammadu ya taɓa ambatan wata wai jawhara. To kaga Shehu Tijjani zai ambace ta kuma zai ƙayyade. Wa jawharatul kamali, da jawharatul kamali 11 marra, guda 11, ya ƙara ƙayyadewa. Sannan sai ya kawo ta wahiya Allahumma salli wa sallim ala aini rahmatir rabbaniyyati wala har ila zuwa ƙarshe kenan. Sai ya ce wa hadhihi alwazifatu, ya ce wannan wazifa, ya ce ghairu lazimatin lit-tariqati. Sai ya ce faman arada, Dhikraha falyadhkurha wa man la fala wa takfi fi waqtin wahidin imma fi sabahi aw al-masa wa in tayassara fi al-waqtayn fa hasanun bi khilaf al-wird al-ma'lumi. Sabanin wuridi da aka sani, wannan wazifa ce yake bayaninta. Ita wannan ba dole bace, an gane, a ɗariƙa duk wanda ya yi ta to wannan wazifa kenan, wanda bai yi ta ba kuma tana isa in mutum ya yi a lokaci ɗaya, in ma da safe, in ma da safe, in ma da yamma. Kaga anwa zikirin manzon Allah na safe juyin mulki, ko an zo an saka wazifa irin taku a wajen zikirin safe na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, awil masa, ko kuma da yamma inda manzon Allah yake zikiri na yamma, an yi wa manzon Allah juyin mulki. Wa in tayassara, kai in ma za ka yi wa manzon Allah juyin mulki duka ka bar zikiransa ka yi wannan wazifa fil waqataini cikin lokuta guda biyu, fa hasanun, to suka ce ɗaya mai kyau ne, yayi kyau. Bi khilafil wurdil ma'lumi, sabanin wuridi da aka sani, fa huwa lazimun, shi wannan lazimi ne in akhadahu, in mutum ya karɓe shi, fi sabahi wal masa'i. An gane ya ce wala yastaghni bi qira'ati al wazifati an al wurdi, ba za ka ce za ka karanta wazifa a maimakon wuridi ba. Suka ce faman qara'a al wazifata, duk wanda ya karanta wazifa, aka ce la budda lahu min al wurdi, wa man taraka al wurda fa alayhi qada'uhu, wa man taraka al wazifata fala qada'a alayhi aidan, fa hiya kal wurdi. To kaga duk wannan yanzu nan Shehu Tijjani nan yawa manzon Allah shishigi kenan a karatun jahilin pro. Manzon Allah bai kayyade ba, amma ga Shehu Tijjani yana kayyade muku. Manzon Allah bai ce ya bar abin a buɗe, amma ga shi Shehu Tijjani yana kayyade muku. To kaga har aka zo ana bayani, to tsaya ka ji ita ma. Wa min awradihi lazima lit-tariqati dhikrul hailalati ba'da salati yawmil juma'ati ma'al jama'ati, yawmal juma'ati ma'al jama'ati, wa in kana lahu ikhwanun fil baladi fala budda min jam'ihim wa dhikrihim jama'atan, wa hadha shartun fi at-tariqati min ghairi haddin wala hasrin ala qa'idati at-tariqati. To kaga wannan duk suna yi wa Annabi Muhammad shishigi, su ne wa Allah shishigi a karatunka yanda ka faɗi, a karatunka yanda ka faɗi. Manzon Allah bai ƙayyade ba, suna ƙayyadewa. Gashi anan kuma wuridin Shehu Tijjani, wuridi nan ma za a ƙayyade, he za a yi wa manzon Allah shishigi. To a karatun jahili cikin dai Jawahirul Ma'anin shafi na 52 gashi yace wa amma wirduhu radiyallahu anhu alladhi yulaqqanu likafatil khalqi alladhi rattabahu lahu sayyidul wujudi wa alamu shuhudi sallallahu alaihi wasallama. Kaga to mu ta nan fa muka bambanta, kaka akai kai manzon Allah akai wa ƙarya, kaka akai kai juyin mulki akai wa Annabi Muhammadu, ko ƙarya aka yi aka ce ya dawo duniya bayan ya isar da saƙon Allah ka kafi ya haɗu da wani ƙato ya bashi ya ce a yaya aka kai. Sai ce wai amma wuridin Shehu Tijjani allazi yulaqqanu, wannan wanda ake talqinin sa likafatil khalqi, ga halitta duka, allazi rattabahu lahu sayyidul wujud, wai manzon Allah ne ya jera masa shi. Ko ina ya haɗu da Annabi Muhammadu uhu, wai manzon Allah ne ya tsara masa shi. Bayan manzon Allah ya tsara wa duniya, ya tsara sahabbai, to ya ƙara dawowa ya tsara Shehu Tijjani. Gashi huwa shine astaghfirullah, shine wai istighfari, an gane, 100 marra, guda 100. Sannan kuma wassalatu ala rasulillahi bi ayi sigatin kanat 100 marra. Kaji, da kuma salati wa manzan Allah da kowace siga guda 100. Kaga nan duk an wa manzan Allah ƙarya. Ka ce manzan Allah bai ƙayyade ba, to gashi Shehu Tijjani kuma yana manzan Allah ya ƙayyade masa. Kaga nan kenan Shehu Tijjani ƙarya yi wa Annabi Muhammadu ko me? Ka ce Annabi Muhammadu bai ƙayyade ba, to nan Shehu Tijjani kuma yana cewa manzan Allah ya ƙayyade masa. Kaji, kaga alladhi rattabahu lahu sayyidul wujudi wa alamu shuhudi, wai manzon Allah ne ya tsara masa, inji Shehu Tijjani. Kai ka ce manzon Allah haka ya bar shi, amma nan Shehu Tijjani yana cewa manzon Allah ya tsara, ka ce manzon Allah kai kuma haka ya bar shi. To nan ƙarya duk muke karantowa nan kenan a karatunka. Istighfari 100, wassalatu ala rasulillahi bi ayyi sigatin kanat mi'ata marra, salati shi ma guda 100. Ka ce manzon Allah bai kayyade ba, wannan duk ƙarya ne ashe ake wa manzon Allah cikin Jawahirul Ma'ani. Summa alhailalatu, sannan hailala mi'ata marra, ita ma guda 100, manzon Allah bai kayyade ba, ashe duk ƙarya kuke wa Allah cikin Jawahirul Ma'ani. Sai aka ce wa hadhihi azkaru, aka ce wa'annan zikiran bi ainiha, su ɗin dai da ka gansu, hiya allati rattaba lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wai su ne wanda manzon Allah ya tsara wa Shehu Tijjani, ya ƙayyade masa. Kaga yanzu na ashe duk ƙarya ne ma cikin Jawahirul Ma'anin ma. Ka ce manzon Allah bai ƙayyade ba, haka ya bar su. To nan gashi wai manzon Allah ya ƙayyade wa Shehu Tijjani, wa amarahu, ya kuma umarce shi bitalqiniha, da alaƙana su bayan ya ƙayyade masa ɗin, li kulli man talabahu, ga dukkanin wanda ya nema, minal muslimina, daga cikin musulmai, ala ayi halatin kana, a duk yanayin da ya kasance, kabiran aw saghiran. Da kuke cewa ba a ba wa yara, amma gashi nan Shehu Tijjani yana cewa kabiran aw saghiran, ƙarami ne ko babba, zakaran aw unsa, namiji ne ko mace, ta'ian aw asiyan, mai saɓan Allah ne ko mai da'a wa Allah, la yamna'uhu min ahadin talabahu, wai kada ya hana wanda ya nema. Sannan ya ce wa kaunu salati ala rasulillahi bi salatil fati'i lima ughliqa, ya ce wai da kasancewar salatil fatihi lima ughliqa, kayi wa annabi salati da ita, wannan afdal wa akmalu, yafi falala yafi cika. Kaji, lima fiha min al-fadl al-azimi was-thawab al-jasimi alladhi la yaqdiru qadarahu illa alladhi imtanna bihi min faid al-amimi wa fadlihi. Wannan kuma wannan tunan ya kamata a sa nukuta a nan. Wa fadluha sayati mubayyinan fi mahallihi insha Allah. Dan girman zatin Allah ka duba ka gani. Dan Allah, ashe nan duk ƙarya ne nan, manzon Allah bai ƙayyade ba, dan maimaita mu ji. Ashe duk ƙarya ma shewunan ku suke. Kai Allah ima albarka, Allah ima albarka, jahilin pro. Ashe duk ƙarya ne ma abun, manzon Allah bai ƙayyade ba, amma nan kuka zo kuka yi ta cewa gashi manzon Allah ya ƙayyade wa Shehu Tijjani salatul fati guda 100.
Yaya aka yi?
Wallahi ni da ashe duk ƙarya ne ma.
Ya aka yi la ilaha illallah?
Manzon Allah bai ƙayyade ba.
Ku gani, na rantsi da
Manzon Allah bai ƙayyade ba, ashe ƙarya ne. Ashe duk ƙarya ne ma shehunanka suke yi.
Wallahi tallahi ba cin mutunci ba, ba zagi ba, na rantsi da Allah ba mai faɗan wannan sai jahili. Bi kulli saraha ba mai faɗan wannan sai jahili. Mas'al da duk malaman duniya sun saba wa wannan tunanin na Jafaru. Na rantse da zatin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa, ya ce musu Tubu ila Allah, ku dinga yawan tuba zuwa ga Allah.
to
Manzo Allah ya ce fa inni wallahi la astaghfirullah fil yawmi 70 marra, a wata riwaya 100 marra. Manzo Allah ya ce ni da kaina da baya zunubi ina yin istighfari a rana 70 ko 100. To ka je ka tambaya duk duniya babu malamin da ya zo, babu in akwai salafiya ku kawo. Kaga annabi ya ce ayi istighfari ai. To yanzu sai na zo na yi istighfari 1000 ko na yi istighfari 100,000 ko na yi miliyan 1, manzo Allah ya ce yayi 70 ko yayi 100. Ba a taɓa samun malami ɗaya a duniya ya ce kar ka yadda ka yi istighfari ya shige 70 ko ya shige 100 ba. Ba a taɓa. Ballantana Jafaru ya wautar da hankalinku, shi kansa ya jahiltantar da kansa, ya mai da ku jahilai, ya zo ya ce maka wai yaya kai mun yadda da istighfari yanda annabi ya yi 70 100. To duk duniya ba taɓa samun wanda ya ce idan ka yi wannan istighfari 70 ɗin ko ka yi wannan 100 ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka saba masa ba, ba taɓa samu ba. In akwai, ba fushi zaka yi ba, ba cewa zaka yi ba, cewa na yi Jafaru jahili ne, kawo ka huci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo salati, manzo Allah ba a taɓa rawaituwa daga manzo Allah ya ce kar ku yi salatin da ta wuce kafa ɗaya ba. Annabi ya bar adadi a buɗe. Idan na zo ni ɗan ɗariƙa na zauna da
Kaji annabi ya bar adadi a buɗe, nan kuma Shehu Tijjani gashi wato shishigi yau annabi Muhammadu kenan. Annabi ya bar adadi a buɗe, amma kuma gashi nan an ce wai annabi Muhammadu ne a nan ya zo yake gaya Shehu Tijjani cewa gashi waɗannan laziman shine zai yi, kuma kace ya bar abu a buɗe, kuma gashi a nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Ashe duk ƙarya kuke wa annabi Muhammadu cikin Jawahirul Ma'anin nan. Gashi cikin shafi na 52 ya ce wa amma wuriduhu radiyallahu anhu alladhi yulaqqanu likafatil khalqi alladhi rattabahu lahu sayyidul wujudi wa alamu shuhudi huwa astaghfirullah mi'ata marra wassalatu ala rasulillah bi ayyi sigatin kanat mi'ata marra thumma alhaylalatu mi'ata marra. Ashe duk ƙarya kuke wa annabi Muhammad cikin Jawahirul Ma'ani, kace annabi ya bar abu a buɗe, nan kuma gashi Shehu Tijjani ya ce a'a annabi bai bari a buɗe ba, ya zo ya ƙayyade masa. Yace wa hadhihi al-azkaru bi ainiha hiya allati rattaba lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa amarahu bi talqiniha li kulli man talabahu min al-muslimina ala ayyi halatin kana kabiran aw saghiran dhakaran aw unsa ta'ian aw asiyan la yamna'uhu min ahadin talabahu wa kaunu salata ala rasulillah bi salati al-fatih lima ughliqa afdalu wa akmalu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe nan duk ƙarya Shehu Tijjani yayi. Wallahi ni ban sani ba sai yanzu da kace ai annabi bai ƙayyade ba, annabi ya bar abin a buɗe. Ashe ƙarya Shehu yayi mana.
Akwai wani suna.
Ashe ƙarya Shehu yayi. Ai da ku ringa fitowa kuna ce mana fa wannan abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani duk tatsuniya ne, ƙarya ne, annabi bai ƙayyade ba. Nan Shehu ƙarya yake kenan da ya ce annabi ya ce su yi istighfari 100, su yi salatin annabi 100. Ashe duk ƙarya yawa annabi Muhammadu. Su yi hailala 100, Shehu ya ce annabi ya jera masa. Wa hadhihi al-azkaru bi ainiha hiya allati rattaba lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa amarahu bi talqiniha li kulli man talabaha. Likulli man talabahu min almuslimina ala ayi halatin kana saghiran aw kabiran, ko kabiran aw saghiran, dhakaran aw unsa, ta'ian aw asiyan, la yamna'uhu min ahadin talabahu. Ashe duk ƙarya yi wa annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya bar abin a buɗe, amma Shehu ya ce ya dawo kuma. Kai nan ka faɗi gaskiya, gaskiya ne, annabi Muhammadu bai dawo ya ba Shehu Tijjani ba, ƙarya ne. Gaskiya ne abin da ka faɗi, haka manzon Allah ya bar abin. Ƙarya ne, bai dawo ya haɗu da Shehu Tijjani ba, ƙarya ne. Allah ya saka ma da alkhairi. Gwara Allah ya ringa matsa bakin kuma kuna ma faɗin gaskiya.
Yaya aka yi istighfari? Yaya aka yi salatin? Yaya aka yi la ilaha illallah? Amsa na farko, don ku gane, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, wallahi tallahi, ba cin mutunci ba, ba zagi ba, na rantsi da Allah ba mai faɗan wannan sai jahili. Kansa ya jahiltantar da kansa. Salafiya ku kawo, kaga annabi ya ce ayi istighfari ai. To yanzu sai na zo na yi istighfari 1000 ko na yi istighfari 100,000 ko na yi miliyan 1, manzo Allah ya ce yayi 70 ko yayi 100. Ba a taɓa samun malami ɗaya a duniya ya ce kar ka yadda ka yi istighfari ya shige 70 ko ya shige 100 ba. Ba a taɓa. Ballantana Jafaru ya wautar da hankalinku, shi kansa ya jahiltantar da kansa, ya mai da ku jahilai, ya zo ya ce maka wai yaya kai mun yadda da istighfari yanda annabi ya yi 70 100. To duk duniya ba taɓa samun wanda ya ce idan ka yi wannan istighfari 70 ɗin ko ka yi wannan 100 ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka saba masa ba. Ba taɓa samu ba. In akwai, ba fushi zaka yi ba, ba cewa zaka yi ba, cewa na yi Jafaru jahili ne, kawo ka huce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo salati, manzo Allah ba a taɓa rawaituwa daga manzo Allah ya ce kar ku yi salatin da ta wuce kafa ɗaya ba. Annabi ya bar adadi.
Ku ɗan yi haƙuri kai. Wallahi ashe kai, wallahi gwara ku ringa gaya mana gaskiya, ashe duk ƙarya shehu yake yi. Ba a taɓa samu annabi Muhammad ya wannan wallahi gwara ku ringa faɗin gaskiya. Allah kenan. Kaji gaskiya ta fito.
Idan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo salati, manzo Allah ba a taɓa rawaituwa daga manzo Allah ya ce kar ku yi salatin da ta wuce kafa ɗaya ba. Annabi ya bar adadi a buɗe. Idan na zo ni ɗan ɗariƙa na zauna da safe ne.
Annabi ya bar adadi a buɗe. Ashe shehu ƙarya yake mana da ya ce manzon Allah ya tsara masa da adadin, ashe duk ƙarya yake yi. Ashe annabi ya bar adadi a buɗe, shehu ya zo ya shishigi. Yau annabi ƙarya ya ce sun haɗu da annabi Muhammadu, shi ya tsara masa ya ce gashi a bawa al'umma. Ashe duk ƙarya yake yi, annabi ya bar adadi a buɗe. To Allah ya kyauta. Wallahi kaga gaskiya ko? Ai da tuntuni kuka gaya mana.
Da yamma na yi 100, da daddare na yi 100, yayi saboda annabi a buɗe bar abin. Annabi bai ƙayyade mana da iyaka ba, ballantana Jafaru da wau.
Kaji ko? Annabi bai ƙayyade ba da iyaka. To nan Shehu Tijjani da ya zo ya ce a lazimi ku yi salatul fati 50 ko 100, ashe kawai shishige wa annabi Muhammadu. Da aka ce yanzu a wuridi na ɗariƙa aka ce ku yi salatul fati, aka ce shi ya fi falala, shi ya fi cika, ku yi 100, ashe shishige wa annabi Muhammadu shehu. Annabi Muhammadu bai ƙayyade ba. Hailala da ya ce ku yi 100, ashe shishige wa, ko da yake ai ya ce annabi Muhammadu ne ya jera masa, annabi Muhammadu ne ya tsara masa a yi istighfari guda 100, a yi la ilaha illallahu 100, a yi salatul fati guda 100. Ashe ƙarya ne, ashe annabi bai ƙayyade ba. Kai Allah ya saka ma da alkhairi, wallahi Allah jahilin furo. Ashe duk ƙarya aka yi wa annabi Muhammadu. Shi ni na wannan. To kuma tsaya ka ji babban illan ma ku taku, babban illan ma da kuka zo kuka sa wani sharaɗi kuka ce in mutum ya yi la ilaha illallah kai da sunan ɗariƙa amma baka karɓa ba, sai kai la ilaha illallah 100, wacce dai manzon Allah bai ƙayyade ba. Shehu ya zo ya ce a'a, ya dawo ya ƙayyade masa yayi guda 100 a matsayin wuridi, yayi salatul fati 100. Kai ka ce annabi Muhammadu bai ƙayyade ba, to shehu nan in ma ƙarya yi dai gashi dai an ce ya ce wai annabi ya zo ya dawo kenan, ya ce yayi guda 100, yayi istighfar 100, ya dai faɗi haka. To a ƙa'idar ɗariƙa, idan ka je da sunan ɗariƙa kai wannan salatin annabin 100, kuma kai hailalar 100, kai istighfar 100, in dai ba baka aka yi ba, wallahi ka yi aikin banza. Wannan ilimi ne amma ba zan baku kyauta ba. In dai ba baka aka yi ba, Kawai ka zo da sunan ɗariƙa baka karɓa ba ka zauna kawai kana salatul fatihi, kana jawharatul kamali, wallahi aikin banza kai. Eh, wannan a ɗariƙance kenan, aikin banza kai, sai ka karɓa. Kuma in baka karɓa ba, ba zai ma amfani ba. Ba zan ba ku karatu asara ba gaskiya. Wannan a ɗariƙa, amma Allah ya saka ma da alkhairi. Eh, duk ka ƙaryata mana Shehu Tijjani. Da mu fa daman mun ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai ƙayyade ba, shehun nan ƙarya yake yi. Kuka yi ta jayayya kuna ai ya haɗu da Annabi Muhammadu, ai ya ga Annabi Muhammadu ya bashi. Muka ce ƙarya yi wa manzon Allah. Kuka yi, sai kuma gashi yanzu ka fito da kanka kana cewa ƙarya yake wa Annabi Muhammadu Shehu Tijjani. Da ya ce ya gan shi ya ƙayyade masa, gashi Abul Fatai kana ƙarya yake yi, Annabi bai ƙayyade ba. Kaga Allah ya saka ma da alkhairi, gwara ku fito ku ringa ƙaryata shehunan naku, sai ku zama ahli sunna. Eh, sai ku zama ahli sunna. Allah ya saka ma da alkhairi. Ashe shehu ƙarya yi, Annabi bai ƙayyade ba. Ina ganin tsaya in bakkatu. Eh, shi yasa ina ce ma hatta ma maganan Malam Ja'far da yake kai mahaukaci ne, abin da yake faɗi daban, abin da kake waraddi daban. Kai, ɗariƙa, ɗariƙa, ɗariƙa gidan wawaye, ɗariƙa gidan mahaukata. Abin da Malam Ja'far ma yake faɗi daban. Kaga ka kai kanka inda zan tona shehunanka asiri. Eh, ka kai kanka inda zan tura wa shehunanka asiri. Kuma kamar yadda na faɗi, abin da yake damun ku shine tuɓe ma riga da aka yi. Wannan abu yana damun ka. Ga Munir Adam Koza yana bayanin ma abin da yasa suka je suka sa maka wannan rawanin, da kansu kuma suke faffaɗi. Kai, gaskiya ɗan bid'a ba shi da wayo.
A matsayin zakin faida, abin da ya faru lokacin da abubuwa suka faru a yanda suka faru, a kowannenmu ya ji ciwo, kuma kowannenmu ya ji a ran shi cewa shi aka taɓa. Da aka sai muka yi shawara da 'yan uwa da yawa, shin me ya kamata mu yi na mu ƙarfafi ɗan uwanmu Sheikh Abul Fati? Na farko ya zame masa tasliya, na biyu ya zama ƙarfafan gwiwa, na uku ya zama saƙo ga waɗancan mutanen da suke zaton za su iya mana tsinci ɗaiɗai.
Rarrashi.
Idan suka zo sai su diba wani su
To kun ji fa, ashe da suka bashi wannan zakin faira ɗin, wannan dai tuɓa rigan ne shi yake damun su, shi yake damun su.
Mutanen Gumari ya ce akan Shehu Tijjani, to Gumari ya ce akan Ibn Taymiyyah.
Ku ɗan tsaya da Allah in ɗan sa muku bayanan. To wannan abin ne yake damun su, shine suke jin takaici, shine suke jin takaici, eh, shine suke jin takaici, suke jin damuwa. Eh, wannan dai tuɓa rigar. Shi yasa duk sanda ya minti 1 minti 2 sai kaji yana huci. To waye ce kai ka zo kai zage-zage? Mu baka ga yanda muke ai karatu ba ne? Waye ce kai sharri? Mu baka ga yanda ai muke ba? Shi yasa ka zauna lafiya. In ka zauna lafiya ka zama mai hankali, ba wawa ba, wallahi ba wanda zai zo ya yi ma wani abin nan ko ya sa a tuɓe ma riga. In dai ka zamanto mai hankali ba wawa ba, wallahi ba wanda zai zo ya sa a tuɓe ma riga. A bakka daga kai sai singileti. To wannan abin ne ke damun ka, aka sai dai ka mutu da baƙin ciki. Amma dai tuɓe riga har yanzu akwai bidiyon, har yanzu akwai bidiyon. Kaga yanzu ai a garin wautar ka zo duk ka ƙaryata Shehu Tijjani, ka ce ƙarya yi wa Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu bai ƙayyade ba, haka ya bar abu. Amma nan Shehu Tijjani ya ce ya dawo bayan ya bar duniya, ya zo ya ƙayyade masa, ashe ƙarya yake masa. Da kanka kuma kake faɗi. A Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi da a ce kuna ƙaryata shehunan naku ko da tuni kun zama mu. Eh, ku ringa faɗin gaskiya, Annabi bai ƙayyade ba, shehu ƙarya yake yi. Eh, haka Annabi ya bar abu. Shehu kuma ya ce a'a, shi ya ga Annabi ƙuru-ƙuru.
Bayan Annabi Muhammadu ya bawa al'umma abu, ya ce a'a, shi ya dawo, shi ya dawo ga yanda ya tsara masa. To kaga ashe ƙarya yake yi. Gashi da bakinka kana cewa ƙarya yake yi. Ai da kun ce mana ƙarya yake yi, ai da tuni ma mu kun wutar da mu wallahi. Allah da tuni kun wutar da mu. Inda kun nuna mana ƙarya yi wa Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu shi bai iyakance ba, haka ya bar shi. Da haka da ya ce ya zo ya taƙaice masa, ƙarya yake masa. Wallahi da tun farko ma kuka yi mana haka, wallahi da mun huta. To amma a yanzu ma Allah ya saka ma da alkhairi, tunda haka zo kace ƙarya yake yi. Ina ganin zan sa layin waya. Kuma kamar yadda ai nace, duk wanda ya je yayi wannan wuridin na ɗariƙa, yayi salatul fati 100, yayi hailala 100, yayi istighfari 100, to yayi aikin banza a ɗariƙa in dai ba a bashi ba. In dai ba a bashi ba. Kaga fannin abu fa na imani, fannin abu na imani fa, wani baya zuwa yayi shishigi ya ce a'a, ka karɓi musulunci sai ka zo ka karɓi wani abu daban. A'a, ba ka karɓi komai. Ai daga sanda ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ka gama. Duk abin da manzon Allah ya faɗi a duniya naka ne. Duk zikirin da manzon Allah ya ce a yi, to naka ne wannan zikirin. Bakka da buƙatar sai wani ya je ya baka. A'a, daga sanda kai kalmar shahada, to manzon Allah ya baka. Wannan shine harka ta sunna kenan. Amma biɗa suka ce a'a, sai ka karɓa. In shehu bai baka ba, duk da la ilaha illallah kai, wallahi aikin baban giwa kai, ba zai ma amfani ba. Haka suka ce. In kuma wani yayi musu ya bugo, zan nuna wajen. In kai la ilaha illallah shehu bai baka ba da sunan ɗariƙa, ba ka da lada, aikin baban giwa, aikin banza kai. Haka suka ce. In kai salatin annabi da sunan ɗariƙa amma baka karɓa ba, aikin banza kai. Haka suka ce. Haka in kai istighfari ba a baka ba, ka zo ka zauna, to aikin banza kai, ba zai ma amfani ba. Haka suka ce. Kaga tun daga nan kana da hankali ya kamata ka san cewa tabbas wannan tawagar shedan ne. Kana musulmi, kana musulmi a ce kayi la ilaha illallah kayi aikin banza. Kana musulmi, kana musulmi a ce kayi istighfar aikin banza kai. Kana musulmi. Daga nan ya kamata ma in kana da hankali ka san wannan tawagar shedan ne, ba tawagar Allah ba ne daga nan. Sannan wani abu ma da suka ƙara faɗi ma na ɗariƙar, wallahi ɗan uwa kamar kai kuka. Tsayin ɗan karanto muku kaɗan daga ciki, tsayin ɗan karanto muku kaɗan daga ciki. Wallahi kamar kai kuka, kamar kai kuka. Tsaya ka ji wani ƙarya da suka yi bayan sun ce in baka karɓa ba amma ka je ka zauna kana yi, aikin banza ka yi. Duk da la ilaha illallah kai, aikin banza ne in ji su. Wallahi haka suka ce, haka suka ce. In wani yana musu ya bugo in nuna wajen. To tsaya ma ku ji, duk ma da haka ma ba haka ba. In ka duba gashi, in ka duba gashi ɗan uwa, a cikin Kitabun Rimah, an gane, wanda yake rabe da Jawahirul Ma'ani, cikin juz'i na 2 shafi na 413, tsaya ka ji abin da suka ce. Tsaya ka ji wata ƙarya da suka yi. Suka ce wa man taraka wirdan min auradil mashayikhi li ajli ad-dukhul fi tariqatina. Da Allah ka zo ni salafish da Allah. Wai duk wanda ya bar wani wuridi daga cikin wuridai na shehunai dan ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, kaddara kai ɗan Ƙadiriya ne, kawai sai ka bar zikirin Ƙadiriya sai ka zo kawai ka karɓi na Tijjaniya, to in kai wannan tsaya ka ji sakamako. Amana wallahu ta'ala fi dunya wal akhirah, Allah zai amintar da kai duniya da lahira. Ka bar wani wuridi na wata ɗariƙa ka karɓi na Shehu Tijjani, Allah zai amintar da kai duniya da lahira. Aka ce fala ya khafu min shay'in yusibuhu.
Ba za ka ji tsoron wani abu da zai cutar da kai ba, wai da zai same ka. Ka ba wata ɗariƙar ka shiga ta Shehu Tijjani. A duniya da lahira ba ka da matsala, ba za ka ji tsoron komai da zai same ka ba. Ba wani abu da zai same ka a duniya da lahira, Allah zai amintar da kai. Ka bar wata ɗariƙar ka shiga ta Shehu Tijjani, amma tsaya ka ji, in ka bar ɗariƙar Shehu Tijjani ka shiga wata fa. Yace wa amma man dakhala zumratana, amma wanda ya shiga tawagan mu musu Shehu Tijjani, wa ta'akhkhara anha, sa'annan yayi da baya da baya ya fita daga cikinta, wa dakhala ghayraha, ya shiga watanta, tahullu alaihi almasaibu duniyan wa ukhra wa la ya'udu abadan. Da Allah kaji. Amma in ka bar Tijjaniya sai ka shiga wata musiba, bala'i, kaka na kayi, duniya da lahira sai ya saukan maka. Duniya da lahira kuma har abada ba za ka koma ba, saboda ka shiga ka fita. Amma ta wata ɗariƙar za ka iya ka fita ka shiga ta Shehu Tijjani, Allah zai amintar da kai. Dan Allah wannan sai an gaya ma ba addini ba ne wannan. Dan Allah yanzu wanda ya zo ya ce ma a zikiri ne, salatin annabi ne, ba komai ba ne, gashi yana cewa in ka bar wani zikirin ka karɓi nasa Allah zai amintar da kai, ba za ka ji tsoron komai da zai same ka ba. In kuma ka bar nasa ka karɓi wani, duk fa zikiri zikiri ne. Musiba da bala'i duniya da lahira sai ya sauka gare ka. In juwa tun daga nan ya kamata ka gane harkar shedanci. Tun daga nan suna su shafafu ne da mai. A iya karɓar na wani a shiga nasu ba matsala, amma ka ban nasu ka shiga na wani, ka ta ganin bala'i kenan. Kai da Allah wawa ne kai, sai an ce ma ƙarya suka yi wa Allah. Wannan gashi. Haka mu ƙara komawa cikin dai Jawahirul ma'anin, cikin dai Jawahirul ma'anin ga abin da suke cewa cikin Kitabun Rima wanda yake cikin hamish nasa, ga abin da suke cewa. Dan uwa, daga nan ya kamata ka gane ƙarya suke yi. Daga nan ya kamata ka gane ƙarya suke. Tsa'in karanta cikin wannan littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya. Gashi in ka duba cikin shafi na 122, tsaya ka ji abin da suke cewa. Ga abin da suka ce: man taraka al-wirda ba'da akhdhihi lahu yahillu bihi al-halaku fi dunya wal akhirah. Kaji, duk wanda ya bar wuridin Shehu Tijjani bayan ya karɓa, musiba, halaka zai sauka gare shi duniya da lahira. Amma fa in ka ban na wa'insu ka shiga nasu, Allah zai amintar da kai. Kai da Allah in ba wawa ba, waye zai yarda da wannan maganar in ba wawa ba? Allah isa mu dace. Shi yasa a gurguje ɗa'un ƙyale ku haka. Kamar yadda na faɗi na ce, in kai duk da la ilaha illallahu ne, amma in kai ba a baka ba aikin banza kai. Duk da la ilaha illallahu kai, kawai ka gansu sun je sun zauna sun shimfiɗa kyalle, kawai kai kuma wai ka je a'a kai ma tsaya ka je ka zauna dan kai wuridi, to wallahi suka ce aikin banza kai, baka da lada, baka da lada. To a musulunci in ka musulunta, manzon Allah ya baka komai, duk abin da manzon Allah ya faɗi naka ne, kuma baka da wani jira, ba sai ka yi shawara da wani ba, za ka ɗauka ne ka je kai ta yi. Manzon Allah yana da zikirin safe, yana da zikirin yamma, amma 'yan ɗariƙar nan duk ba su iya ba, saboda su na Shehu Tijjani suka karɓa. Sahabbai zikiran manzon Allah suke, tabi'ai zikiran manzon Allah suke, tabi'ut tabi'ina zikiran manzon Allah suke. Babu zikirin wani ƙato da suke da safe, zikiri ne na manzon Allah, ba su karɓi kowace ɗariƙa ba.
Allah ya ce wa manzon Allah yayi tasbihi da safe da yamma, wallahi yayi. Haka kuma yana cikin littattafai tun kafin a haifi Shehu Tijjani ake yi. Saboda biɗa kuka zo kuka kirkiro, kuka sa wa ɗansu shurut ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wani hujja a kansa ba. Kuka ce in mutum bai karɓa ba, in yayi aikin banza, kuka ce ba lada. La ilaha illallah ne za ka yi, amma in baka karɓa ba kayi aikin banza, haka suka ce. Istighfari za ka yi, amma in baka karɓa ba suka ce kayi aikin banza. Salatin annabi ne suka ce in baka karɓa ba aikin banza ka yi. A ɗariƙar Tijjaniya kenan. Allah ya kyauta. Wallahi duk ba su iya azkar na annabi Muhammadu ba, wallahi ba su iya ba. Sai ka ji mutum ya hauro sai ya faɗi sunan babansa wani babban shehu, amma in ka ce ya yi ma zikirin manzon Allah na safe, wallahi bai iya ba. Wanda ya iya na Shehu Tijjani, ko daga bacci ka tashe shi wallahi zai ma. Zai ce Shehu Tijjani ya ce mu karanta kaza, muna karanta kaza, amma manzon Allah da safe me ce ku karanta, wallahi bai sani ba. Har yanzu ba su yi kira ba. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To ina ganin zan je in sallah, har yanzu ba wanda ya kira, ko mutum ɗaya. Ko mutum ɗaya ba wanda ya kira.